Kai haƙuri Alhaji. Kai haƙuri.
Me waɗannan bayin Allah suka yi mishi? Me suka yi mishi? Kwamishina, ya zama wajibi ka binciko wanda yake min wannan cuta, ka hukunta shi.
Kai haƙuri, kuma ina tabbatar maka da cewar sai mun bankaɗo wanda duk yake aikata irin wannan kisan gilla. Wannan aikin mutuncin bil'adama ne.
Kwamishina, daga ni har zuri'ata ba wani mai kwanciyar hankali. Tun yana min barazana ta waya, yanzu gashi ya fara aiwatar da muradinsa a kaina. Kwamishina, ya kamata ka ɗau mataki, kai kake da ƙarfin doka a hannunka. Hello? Kai azzalimi, ka fito fili mana ka dinga kisa. Me suka ma da za ka dinga kashe su? Me zuri'a ta taimaka? Idan gaba ne ba da ni za ka yi ba, ya kake kisan mummuke? Ka fito fili ka zo. Shi ne kwamishina.
Give me the phone. Give me the phone. Give me the phone. Hello. Hello.
Ya kashe ko? Mu gani? To haka za ka ga yana yi. Yanzu sai dai ya cire ka ga ya sa wani sim card kuma. Ya Ubangiji, kada ka sa wannan bawa na kai ci nasara. Duk abin da zai aikata cuta yake ga bayin Allah, Allah kar ka ba shi nasara.
Kai haƙuri Alhaji. Ina so ka sani cewar azalimi ba zai taɓa yin nasara ba. Kar ka manta kwana 99 na ɓarawo ne, amma kwana ɗaya rak na mai kaya ne. Alhaji, ko ba daɗe ko ba jima, ina tabbatar maka da cewar wanda yake aikata wannan abu zai zo hannunmu.
Kwamishina, ya zama dole ka tsananta bincike domin gano wannan azzalumin da ya cutar da ni.
Kai haƙuri dakta. Kuma ina tabbatar maka da cewar za mu tashi mu miƙe tsaye mai aiki haikan danganin mun bankaɗo wanda ya aikata wannan aika-aika. Kai haƙuri.
Kwamishina, kai ne ɗaukan hukunci yake hannunka. Mu ba mu da ƙarfin da ya kai naka. Dole da taimakonka wannan taimako zai kasance. Saboda tun yana kira na a waya yana tsoratar da ni. Yanzu ya kai ga har ya fara aiwatar da niyyarsa. Me wannan yaro ya yi mishi? Me ya mishi?
Gaskiya. Ta kuma Hajiya, Allah ya ba ta lafiya.
Ina za ni su?
Ana yi tafi? Yana da kyau.
Yawa.
Sun lafiya. A barka da suwa da.
Yawa. Ya.
Tashi lafiya.
Lafiya ƙalau.
Na kwana.
Ya jikin mahaifiyar taku?
Ta samu sauƙi sosai. Dan jiya ta ci abinci da yawa, har two glass of water ta sha.
That's a good news. Na ji daɗi sosai. To, nasihar dai da zan mana yau shine ya kamata mu jajirce domin cin wannan jarrabawa da ta same mu. Kuma duk abin da za mu yi, to abin duk da bai dace ba mu kau da shi. Mu haɗa kai mu samu ƙarfi gaba ɗaya mu domin mu kau da wannan mugun mutum. Kuma under any circumstances, kada ku sake Bula mai samu labarin mutuwar Bakura, domin saura wata 3 ya gama makaranta. Muddin ya samu labari to da ƙyar zai iya cin wannan jarrabawa, in ma ya iya zama ya yi kenan. Sannan abu na uku, mu jajirce a tsakaninmu. Ni dai har ga Allah na yafe muku. Sai dai abin da za mu lura da shi, be careful with people around you. Mutane sai Allah. Kun ji ko? To Allah ya ba da sa'a.
Baby, tun ɗazu nake neman ki, wallahi na rasa inda kika shiga, sai Amina ta ce min kina nan.
Wallahi I made a terrible mistake by keeping you as my hero. Saboda baka da mutunci ko na ƙwayan zarra.
Me ya faru kuma? What's wrong have I done again?
Kana so ka kalle ni ka ce mun baka ma san me ya faru ba?
Sai kin ga mene miki?
Oh, la ilaha illallah. Banzi, ba muna tare da kai aka kira ni aka sanar da ni mutuwan yayana ba?
Come on. Don't say that. Lokacin da aka yi miki waya ban yi miki jaje ba? Na yi miki jaje. Sannan kuma bayan na yi miki jaje, na zauna tare da ke, wani irin yanayi kika gani a fuska na lokacin? Da alamun damuwa a fuskata, wata damuwa ke so in nuna wadda ya fi wannan kuma?
Gaskiya ne. Amma dai ai ba ni kaɗai ba ne. Akwai mahaifina, akwai yaya ba mai, akwai mahaifiyata, duk da cewa ba ta iya magana. Su ba za ka iya zuwa kai musu ta'aziyya ba? Ni kana nufin a haka sanda muka haɗu shine ta'aziyyar da za ka yi min? Haba Banzi.
Please don't go there. Kin riga kin san cewa ban isa in sake ɗaukar ƙafata in koma gidan naku je in tunkari iyayenki wai da suna na je in musu ta'aziyya ba. You know what kind of father you have. I cannot do that.
Alamunka sun nuna ko da mutuwa ne ba za ka taɓa damuwa da ni ba.
Ba haka ba ne. Ni ba abin da ya kamata ki gane wa abin da kika min rana ne ya bata min rai. Ki riga kin san cewa come rain, come sunshine, ina tare da ki. Ba ni da wata kuma da na sa a gaba sai ki, ba ni da wani hope a rayuwa sai ki. Amma kika yi mun wulakanci, kina kallo akan mun wulakanci. Yanzu ba wannan ba ma tukunna. Gaskiya fa ni yanzu kuɗi nake nema ma a gurinki. Yes, kuɗi nake nema.
Amma dai ka san abin da ya faru. Babu ta yanda za a yi in samu wani access da dukiyan daɗi yanzu. Saboda ya ma daina ajiye kuɗi a gida saboda ni. Idan da a ce baka yi fushi ba ka zo mun haɗu mun zauna da sai mu san yadda za a yi mu samu kuɗi, amma ni yanzu ban san ta yadda za a yi in samu muku kuma wani kuɗi ba. Haba dan Allah, haba Banzi. Layukanka sun fi 40 a duniya. Me kake yi da su? Kai ba ɗan kasuwa ba. Kai ba mai sai da layukan waya ba. Kai ba mai business center ba. Me kake yi da layuka 40?
Kin gane? Let me tell you something. Kuɗin da nake so yanzu zan yi ne da yin business, kuma ni ina da hanya.
Wace hanya kenan?
Idan za ki iya samo min checkbook ɗin mahaifinki, ni na san yadda za a yi da signature ɗinsa.
Banzi, kana so a kai ni gidan yari ne da ƙuruciyata?
Kai, ba wani gidan yari za a kai ki, na san yadda za a yi komai ba tare da an samu matsala ba. Ki gane mana. That's the only way da mu samu kuɗi, tunda kuɗi nake nema.
You're killing me.
Hello? Ina ke ne? Ke nake jira fa da Allah, ya kamata ki sauri ki kawo abin nan. Okay. Sai kin zo.
Banzi, when will you change? What are you trying to do again?
Ban gane what is going on ba.
Haba, for God's sake, yarinyar nan ba son ta kake ba, kana da sata ta dinga ɗibo kuɗaɗe kana tana baka. Eh, tana cutar da family ɗinta, kuma kai you don't love her.
Ni fa dama ina jin haushin ka kana kan Jack. Saboda abin da ka haɗa mu tsakanina da ita.
Kaga, ni ɗan uwanka ne kuma maƙocinka ne, tare muke zaune, dole ne in gaya ma gaskiya.
To wai da kake wannan magana, bari in maka tambaya. Kuɗin nan da kake cewa ina sawa tana kawo, in ta kawo bana baka wani abu a cikinsa? Sannan kuma wannan gidan da kake ciki, shin da kuɗin ka aka si gidan? Ita fa ta siya min gidan. Idan kana ganin cewa abin da ake mata ba daidai ba ne, ka tattara ka tafi mana ka bar gidan.
I wallahi ni wallahi sai in bar gidan nan. Haba. Wallahi in bar gidan nan kawai, kowa ya yi hanyarsa.
A gwanda. Ni ma in huta da wannan babatin. Ha, na ɗauko kai na jaraba.
Ni ne ma jaraba?
Ni ban ga rayuwa irin wannan ba, kwamishina. A ce mutum ba zai zauna ya rayu cikin jin daɗi shi da iyalin shi ba. Yanzu fitowa na ke da wuya ba, amma yake mun waya cewa ga mutumin nan fa yana threatening rayuwar shi. To ina za mu shiga saboda Allah? Ni wannan abu ya dame ni wallahi tallahi.
Kai haƙuri, dakta. Kuma kamar da yadda na gaya maka ɗin ne, ko ba daɗe ko ba jima fa sai mun kama mutanen nan. Ba su isa ba ne su riƙa wannan abun. Kuma.
Masu tsira da shi. Kai haƙuri. Ke maka. Duk yadda za a yi yara na.
To, yauwa, ya aka yi?
Ba waɗannan mutanen ne suke ta bina, suke ta bina. Da ƙyar na samu na gudu, na taho gida shine na kira ka kace mun kana nan gurin. Na kasa zama a gidan shine na taho nan.
Ka ji ko? Ka ji ko saboda Allah.
Wai me yake faruwa ne kam, Abba?
To yanzu irin wannan abin. Ina so. Ka gani ko ga shegen, ga shegen. Hello? Wai me nai maka ne dan Allah, duk ma wani abu ne maka ni ba za ka huce a kaina ba. Sai ka dinga tunatunin zuri'ata? To idan kai dan halak ne ya kamata ka bi. Kaga ya kashe ko? Ka gani ko?
Ya isa. Abin da za mu yi da kai, ka ɗauki wannan lambar da ake maka wannan iskanci da ita, sai ka baiwa bakaka in yi so kuma we'll start from there.
Illar abin, nambobin suna nan a wayata wajen guda 16. Duk wacce ya kira sai ka ji ya kashe ta. Amma muna komawa gida zan yi ƙoƙari duk in yi copying ɗin nambobin sai in bashi ya kawo maka. Na gode kwamishina, tashi mu je.
Ina maka barka da zuwa.
Yawwa.
Lafiya.
Ba mai da ke yakura. Ina so ku san ku ‘ya'yana ne, kuma san da nake muku ya fi san da kuke wa kanku. Don haka ya zame min wajibi in ɗau matakin da ya dace domin in kare ku daga wannan azzalumin da ya kashe ɗan uwanku. Dalilin haka ne ya sa na kawo waɗannan jami'an tsaro domin su zauna da mu a gidan nan kuma su kula da rayuwarmu. Kuma dokar da na sa a kanku babu wanda zai fita ko nan da nan sai da izinina.
A ka haba daɗi. Ai bai kamata a yi haka ba ai. Mutuwan nan in kwanan mutum ya riga ya ƙare babu mahalukin da ya isa ya hana ya mutu. Gaskiya bai kamata a sa mu yi abin da mu ba za mu iya juriya ba gaskiya.
To, sai dai kila dai idan kai. Ni makaranta ta kuma ya za a yi da ita?
Ai na daɗe da susutar da maganar karatunki. Ko kin manta ne?
What? No, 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 haba, haba da, haba.
Ango bro, eh ina ji. A ba damuwa, ai da abin da ka sanin Allah yadda zan aikata shi. Wato abin da ke faruwa shine a wannan lokacin tare da ƙawarta suke. Da a ce na ce zan yi wannan aikin a wannan lokacin, da asirin mu ya toni gaba ɗaya. Shi yasa ban iya aikatawa wannan lokacin ba. Amma ba an gobro, ai kai kaka damu. Duk abin da ka sa ni ina tabbatar maka da cewa zan aikata. Ko da babban aiki ne zan iya yi, balle wannan ɗan ƙaramin aikin da bai taka kara ya karya ba wanda kawai cikin minti 2 ma an yi shi amma. Eh.
Ba damuwa, za a yi in Allah ya yarda. Eh, ƙwarai kuwa. Kamar an yi an gama ne insha Allah. Ina tabbatar maka da cewa sai na taimaka maka ka ɗau fansa akan abin da aka yi maka. Okay, an gursa anjima.
Bros, what are you saying? Haba, ya za ka yi ƙoƙarin ka cutar da mutumin da yake taimakon ka, ka kassara shi? Yarinyar nan tana son ka, ba abin da ba ta yi maka, amma kai kullum tunanin ka yadda za ka cutar da ita. As the saying goes, it's always good to be good. You don't have to pay her back with wickedness.
Haka ne, it's good to be good. Kai ɗin are you good? Kai ba kake ce min in ka samu dama, ka samu irin wannan 'yan matan za ka yi fiye da abin da nake.
Eh, a tsari na abin da zan yi shine idan duk mutumin da yake sona ni ba zan taɓa cutansa ba. Duk macen da take sona take taimako na, I'll make sure cewa ni ma ina kula da ita kuma ina kare ta.
Shikenan, kai ka biya ta soyayya. Ina tabbatar maka da cewa in ka biya ta soyayya, kana ji kana gani za a ɗauke ka a bakin titi a matsayin mushe. Skip it. Kawai in za ka yi abu kai, in ba za ka yi ba shikenan, ni ka bar ni kawai in ci gaba da harka.
Officer, muna so ne ka fahimce mu mu fahimce ka. Muna da wani ɗan uzuri ne muke so ka ɗan ɗaga mana ƙafa mu je wani guri.
What do you mean in ɗaga muku ƙafa? Aikin ku na zo yi ko kuma aikin gwamnati? I'm a police officer. Ba na zo don ɗaga wani ƙafa ba ne.
To, koma dai wani aiki ne dai ana iya pricing ɗin shi ko?
What do you mean?
Kawai ka gane mu ma mu gane. Ka biya mana buƙatan mu, mu biya ka.
Ga wannan ka riƙe. Ka yi amfani da shi ka ɗan saka kati, sannan kuma idan muka dawo za mu baka cek ko da na ɗan 200,000 haka a ɗan yi cefane, ka fahimta.
To, na yadda zan karɓi kuɗinku, ba wai don ba ni da kuɗin kashewa ba. Amma idan kuka ɓata min aikina, ni ma sai na ɓata muku naku. Za ku iya zuwa.
Ai, tun ɗazu na riƙa kiran wayarki.
Wallahi ya kamata ka jinjina min ta yanda na fito. Saboda sai da na yi ƙaryan cewa yana da important test a school sannan aka bar ni fa. A haka ma sai da aka haɗa ni da security. Sannan ya kamata ka gode wa Amnan da kake zagi. Da in bacin ita da ba mu haɗu ba yau.
Ba wannan ba, kin zo min da kuɗin?
Banzi, kai dai kuɗi, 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 kuɗi. Why all money? Tun da ka ganna nan ka san cewa na zo da kuɗin, ba dole sai ka tambaye ni ba kafin in baka.
To ai kin san me kishirwar abu idan bai samu abin ba, hankalinsa ba zai kwanta ba.
Irin wannan halayen naka shi yasa Amna take kokonto a kanka.
Ni ma kuma shi sa na tsane ta saboda munafuncinta.
Gashi.
Mallaka mini dukiyarki.
Ni ina ganin zan tafi.
Bayyana miki.
Saboda brother na zai dawo daga London next week. Kuma idan ya zo ba gida zai sauka ba.
Ke ba ki da kirki wallahi. Ke yayan nan naki ma ko hoton shi ki taɓa nuna min ba.
Ah, wannan ne zai haɗa ni faɗa da kai? Ah, a zo gashi sai in nuna maka. Ne? Ka gan shi na.
Ke? Kai amma ya haɗu mutanen London.
To ina jin
Barin karɓi wannan hoton nashi.
To, the only lokacin da nake da shi da zaka iya gani na shine ranar da yayana zai dawo.
Haka ne.
Make sure ka buɗe wayanka, saboda in wayanka na kunne ne zan iya communicating da kai kuma zan iya ganin ka. Amma idan ka kashe, I don't know how to find you.
Ba damuwa. Sai na ganki.
Ni ban san wanne irin abu bane wannan. Duk abin da ya sami yarinyar nan laifinka ne. Kuma ban da kai a matsayinka na intelligent, ya za a yi ka bari yarinya karama ta yi maka wayo? Ya za a yi haka? Ba mai, try her line.
Wayan nake ta bugawa, wayan kamar a kashe yake nema kawai.
Ke? Ashe ke yar iska ce ban sani ba? Ni ina muku ƙoƙari kare muku mutuncinku, ku kuma kuna ɗauka na ban ma san me nake yi ba.
Yalla bai, wannan kayan da yake jikinta ma ba fa da shi ta fita da su ba. Tabbas lokacin da muka tafi school ɗinsu. Okay. Lokacin da na tsaya ina jiranta na ga wata yarinya da wani kaya na daban ta fita. I'm sure ita ta shirya wannan plan ɗin saboda wani interest nata.
Lallai, wato har karuwancin naki yayi tsamari ya kai ki zo gida ki ɗauki wani kaya ki sa a jaka, ki fita da shi. Yayi kyau. Ina mai tabbatar miki da cewa wannan gatan da kike da shi wani lokacin ba za ki same shi ba. Ba za ki taɓa samu ba. Ofisa, daga yau na baka oda babu wanda zai ƙara fita ko ina a cikin su. Kuma na riga na datse hanyar karatunta, ba ita ba zuwa makaranta.
Ka tashi. Kai tuntuna an tashi ba tashi gashi.
Amsa mana.
Hello? Ah, ya ina wuni. Ya kwana biyu. Eh, gashi ku yi magana.
Alo, ya bulama. Ndara ka hundi. Kilewa asle. Kilewa. Yaushe kenan? Allah ya kai mu. Allah ya kai mu. Oh. Sai ki sha.
Ke san me yake cewa?
Me fa?
Wai jibi zai dawo.
Oh.
So kin ga tun daga yau kenan ya kamata mu samu planning yadda za a yi mu fita. Ya ce idan ya shigo zai sauka a hotel, zai gaya mana inda ya sauka, sai mu je mu same shi.
To, jibi dai yayana zai dawo. Saura ka ce ban gaya maka ba. Ka bar wayanka a kunne don na san halinka, kai baka kunna waya sai idan kana neman mutum. Kuma wannan shine kaɗai chance ɗin da nake da shi da zan iya ganin ka. Kai mu.
Yaya, amma yaushe ka dawo Najeriya? Amma to ya baka gaya mana ba? Wani hotel ne ka sauka? Eh, na san hotel yana da kyau. Ok, to shi kenan. Yanzu me abin?
450.
Hello, ya kike?
Da wasu kuma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru?
Menene?
Bari zan kira ki zan.
Menene? Yi magana mana sai kuka ce kuma ki faɗa mana me faru?
Mahaifiyar Maryam ce ta rasu.
Mama Maryam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wacce Maryam ɗin ce a ciki?
Haba daɗi. Maryam ɗin nan fa shekaran jiya ta zo gidan nan ta gaida Umma, kullum inda ne take zuwa cikin gidan nan.
To ai ƙawayen naki ne da yawa, ya za in san wacce Maryam ce?
Kullum kullum tana zuwa wurina, ya kamata ka gane ta mana.
To shikenan, yanzu abin da zai wakana, mu tashi mu tafi domin mu samu jana'izar. In ce ko rasuwar yanzu ne ko? Mu je gaba ɗaya sai a samu jana'izar.
Kaga tsaya ka ji daɗi, kaga jiya aka yi rasuwa ko? To tun da gobe uku sai mu haɗu dukan mu sai mu tafi, amma ni yanzu tun da babban ƙawata ce dama ya kamata ai ta ganna a kusa da ita,
Eh, gaskiya
Eh,
ko ba haka
ne,
exactly abin
ba, sai mu tafi
gaskiya ne,
da ya kamata kenan.
tare da ni da kai.
gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh, abin da ya kamata kenan, abin da ya kamata kenan, kawai ka zauna.
Eh, sai dai abin da nake so, ba za ku tafi ku kaɗai ba. Dole zan haɗa ku da jami'an tsaro saboda tsaron lafiyar ku. Ba na son wannan ganganci. Ku tafi tare da su. Ka gane?
Ba komai.
Eh, to ku je, ku je.
Ba komai.
Eh, duk yadda ake ciki sai ku gaya mun.
Eh, bari in ɗauko, bari in ɗauko kin
Allah sarki Maryam.
Je, a officer.
Bari in canja kaya.
Eh, a je tare da su. Sai an bashi ai wasalam wa kitabi.
Dakta, idan haka din ne ina ganin well, ba matsala insha Allah za a san yadda za a yi.
Ba matsala.
Eh, excuse me, excuse me.
To shi kenan. Yau.
Ya ha.
Hello sir. Mun zo wannan hotel ɗin kuma Boulevard Hotel. Mun tarar da gawa a ciki.
Yanzu nan?
Yes sir.
A wani hotel?
But binciken da muka yi ya nuna mana sunan wannan gawar Bulama.
Ok. Ga nan zuwa hotel din. Bulama ya dawo gari ne?
Wani Bulama nawa?
Bulama naka.
A'a, bai dawo ba.
Bai dawo, gashi yanzu an buga mun waya an ce an ga gawar Bulama a hotel, kana gan Bulama.
Bulaman nawa?
What are you saying?
Bulama bai dawo ba na ce maka. Bai dawo ba.
What are you saying, doctor?
I'm saying the right thing.
Tashi mu je mu ga.
Ya. Ya Bulama. Ya Bulama. Ya Bulama. Sun kashe shi. Ya Bulama.
Ina ke? Bulama.
An kashe shi. An kashe shi. Ya Bulama.
Dan me yasa kuka dawo da shi ba da sani na ba? Wace ku kawo shi ban sani ba? An kama ku bin sani na.
No, I don't! Please!
Ba zan taɓa yadda da wannan al'amari ba. Kun ji na gaya muku. Gaba ɗayan ku babu wanda bai doshi shekara 30 ba. Amma in za ku yi abu ba ni ban isa.
To yayana da na gaya maka zai dawo daga London. Shine yana dawowa aka kashe shi a hotel ɗin da yake. Ranar da muka yi za mu haɗu da kai.
Banzi, akwai 'yan abubuwa da nake so za mu tattauna da kai. My stay in this house is becoming a nightmare. Na fara jin tsoronka saboda ka canza attitudinally. It's an understandable situation cewa namiji dinga karɓan kuɗi hannun mace, ko ni na samu zan yi. To amma of recent sai na ga abubuwa da da ban san ka da su ba. Ka fara yin wasu abubuwa wani sinister sinister haka, saboda kaga kwanaki na shiga toilet na ga jini a ƙasa gaba ɗaya, kuma da na duba sai na ga ashe jinin daga jikin rigan kai ke fitowa. Sannan akwai documents da na ga gani a wajenka, ban san a ina ka samu su ba, wanda ni gaskiya ya fara bani tsoro. Da Allah, me ake ciki? Me kake ne wanda ni ban sani ba?
Mutumin da yake da nutsuwa ya san ciwon kansa, shi zai iya gane matsala in akwai ta. Amma yanzu kai haka da bakin da aka buɗe ka ce wai wani baka gane kan wani abu.
Saboda ina shaye-shaye wai?
Ƙwarai.
To amma ai tare muke.
Sai kai kuma.
To ni gaskiya ni wallahi tallahi zan iya barin gidan nan, saboda ni ba zan iya irin wannan zaman ba. Ni na gaji, tsoro nake ji wallahi. Tsoro nake ji kawai, ni barin gidan zan.
Da tafi nono fari in ka bar gidan.
Ban 2,000 ma.
Ni da nake wasu abubuwan munana da baka san su ba.
A to komai da mazaunin sa ai.
Lami, mutanen nan kin ba su abinci kuwa?
Kuma din burzuyin badiya sai ci sha.
Yo, ngla. Ok, sai dare suke ci.
Ah.
To yayi kyau. Shikenan. To.
Lami. Kira min Iliya.
Me za ka yi
Kira min Iliya ne na ce miki. Ki sauri mana. Idan na gaya miki yadda aka yi na gudu, za ki yi mamaki.
To yanzu ba ni labari in ji, saboda labarin kai na da daɗin sauraro.
Kina ji ko a gida ko fitsari za ka je, waɗannan 'yan sandan ba sa bari ka tafi kai kaɗai, sai sun raka ka saboda kada ka fice. Na rasa yadda za a yi in fito, abin ya dame ni. Kwatsam muna zaune da daɗi muna cin abinci, sai na je na tambayan masu ba su abinci, ta ba su abinci, sai take cewa ba ta ba su ba saboda ba sa cin abinci da wuri. Abincinsu yana nan a kicin. Shi ne na lallaɓa na je na samu drinks ɗin da za ta kai musu, sai na zuba maganin bacci a ciki. Kawai ta kai musu suka sha, ina fitowa kawai na samu kawai suna ta tiƙan bacci.
Amma gaskiya kai ba ƙaramin shu'umi ba ne.
Ai ba halina ba ne, yanayi ne ya sa ni yin hakan ko?
To yanzu dai tunda ka riga ka tashi yin daga bacci, bara in tashi in yi wanka, in shirya sai mu tafi club ko?
To, by this time around? Ƙarfe 1 yanzu fa.
To me wa zai neme ka?
Ok, to shikenan, je ki wankan ki fito mu tafi. Dadi, ba mai.
Dadi, dan Allah ka yi haƙuri, wallahi idan ban zo na ganta ba ne hankalina ba zai taɓa kwanciya ba.
To ai hankali dai ya tashi. Ina da yaƙinin cewa in na zo nan zan same ka. Yaya? Wa ya gaya maka cewa ni ne mahaifinka? Ka yi kuskure.
Yakura, I had wanted to ask you all this while. Ma'ana tun daga lokacin da aka kashe wanki na biyu har ya zuwa lokacin da kuka shirya dawowarsa gida Najeriya. Shin akwai wani abu za ki iya tunawa? Ya haƙuri, na san abu ne mai ciwo, but you have to talk.
Ni mutum ɗaya ne kawai na sani wanda na taɓa bashi labarin yayana zai dawo. Kuma mutumin nan ba kowa ba ne, saurayina ne. Don na har na yi presenting ɗin shi wurin Daddy, ya rejecting ɗin shi. A lokacin ba zan manta ba. Na yi ma Daddy ƙaryar zan je yin test a makaranta. Ya haɗa ni da security muka tafi tare. A lokacin da muka je su sai na haɗa baki da friend ɗita muka exchanging kaya. Na tafi na je wurin saurayina. Na ba shi labarin yayana har ya ce in tura masa shi a waya. To tun daga lokacin sai muka yi za mu haɗu da ni da shi ranar da ya dawo. Na neme shi na rasa ko ƙasa ko sama a ranar da yayanmu ya shigo gari. A ranar da aka kashe shi ma na neme shi na rasa. Shi ne kaɗai abin da na sani, kuma shi kaɗai ne mutumin da nake gani. Dan Daddy baya barin mu ganin kowa.
To, in ban da taurin kai na yarinyar nan, ya za a yi mutumin da ta kawo gida ya zo ya ci wa iyayenta mutunci a ce kuma shi za ta naniƙewa ta ce tana son shi? Ai ka sa akwai question mark akan wannan abu.
Sa, ni sai ina ganin kamar ba sai mun tsaya wani dogon ɓata lokaci ko muna wani bincike akan abubuwan da bai kamace mu ba. According to her statement, ni sai ina ganin saurayin nan nata ya kamata mu je ma arresting kawai. Ba kamata mu tsaya muna ɓata lokaci ba. Magana ta fito ɓarara kawai.
You're right. Let's get moving. Yakura, I'm afraid wanda kika ɗauka a matsayin saurayinki turns out to be our prime suspect.
Sosai.
Saboda haka za mu tafi da ke ki kai mu gurin da kuka saba haɗuwa da shi don mu arresting ɗin shi. Let's go.
Ya ni dai Daddy ba zan kai ku ba. Na riga na san ba shi ba ne ba ma zai aikata wannan abun ba.
Ke?
Look, young girl.
Kina hauka ne? Kina hauka ne? Me kika sani game da ɗan adam? Eh? Baki san komai game da mutum ba. Kar ki ƙara cewa ba zai aikata ba.
Young girl, let's go.
Ni ba za ni ba gaskiya.
Ke? Zan saba miki fa. Zan ci mutuncin ki. Tashi ki je ki raka su.
No, Alhaji, do Allah be gentle with her. Right? Yakura, ina so in tabbatar miki da cewar muddin muka same shi, muka tarar baya da laifi, babu wani abu da za mu yi mishi, za mu yi discharging ɗin shi. Amma in har muka same shi da laifi, to za mu danƙa shi hannun hukuma domin a hukunta shi. In which case na tabbatar ko ke ce kika kama mutumin da ya kashe miki yayye ɗai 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 har guda huɗu, na san ba za ki bar shi ba.
Hello? Assalamu alaikum. Ina Banze?
Ba?
Banze.
Baya nan.
Tsaya mana.
Wait, wait.
Baya nan, ina yaje?
Ina je.
To oga me?
Oga yake magana.
To me?
Ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya.
Dalla malam sakin
Ina yake?
Ban san shi kai ban gane ba.
You are under arrest.
Ka san ni ko waye?
Ko kai waye, in mun je sai kai bayani. Ku tafi da shi. Ku tafi da shi. Ku riƙe shi.
Kai, kai.
Officer, gashi.
Okay.
Ina tuhuman ka da mutuwar ‘ya'yana. Kuma tabbas ni na san shi ya kashe su.
Gaskiya fa Daddy ba lallai ba fa shi.
Arrest him.
Keep quiet.
Arrest him.
You are under arrest. Kawo hannunka. Shige mu je.
Wato, ina mai tabbatar maka da cewa sai ka yi nadamar abin da ka aikata na ta'addanci. Saboda a tarihi ban taɓa ganin mutumin da ya aikata ta'addanci irin wanda ka aikata a yanzu ba. Wai ko ka san dalilin ma da ya sa na zo gurinka?
Ba zan iya sani ba sai ka sanar da ni, tunda ba ni da ilimin sanin gaibu.
Haka ne. Na zo gurinka ne saboda ina son ka bani labari dalla-dalla akan menene dalilinka na zuwa ka kashe 'ya'yan Dr. Mala har mutum uku. Kuma na tabbacin cewa ba shi ne laifinka na ƙarshe da kake so ka aikata a doron ƙasa ba.
Gwanda da kai mu wannan tambayar, saboda ina kyautata sanin bayan yanzu ba za mu ƙara haɗa ido da kai ba. Saboda ina tabbatar maka da cewa gobe zan bar gurin nan. Kuma idan na bar gurin nan ba ko ina zan je ba illa gidan Dr. Mala, saboda in cika shi aikina.
Haka ne. Na yadda zuwa gobe za ka iya barin nan. Amma ina son tabbatar maka cewa ba gidan Dr. Mala za ka tafi ba. Wataƙila barzahu za ka tafi.
Ni ba mutum ba ne mai yawan san surutu. Na fi so idan har abu zai iya yiwuwa in ga an aikata shi. Allah ya kai mu gobe. Muje. Jiyo. Idan kika saki, kika motsa, zan harbe ki. In harbe ta, in harbe mai shigowa, na ji wannan ta kowa. Maza ki shiga cikin ruwan nan. Duka.
Yeah. My beautiful wife. Ki haƙuri. Ke kin fi kowa sanin cewa na fi kowa ƙaunarki a duniya. Amma ya za a yi umarni na da ba su bi ba. Shi yasa kika kasance a cikin wannan rashin lafiya shekara 19. Amma yanzu na yi tunanin in sauwaƙe miki. Zan miki allura. Allah ya ji kanki. Allah ya ji kanki.
Kana motsawa zan harbe ka. Ya kura. Fito. Fito ki ga mai kashe ƴan uwanki. Fito ki ga wanda yake nema ya tarwatsa gidanku. Kin gani ko da idanki? To wannan babanki ne. Amma kuma ba shi ya haifi sauran ƴan uwanki ba.
Ah! Kada ki.
Abin da yasa yake bin su ɗaya bayan ɗaya yake kashe suke.
No, my daughter, don't believe him. Baki san shi da yaudara ba. Shi ne fa yake deceiving ɗinki, kin manta? I'm your father. I'm your real father. Ke kin san ni ina mata allura ko da yaushe. Kina kawo min ƙara. So no. Kar ki yarda da zancen shi.
Idan baka sani ba, yau za ka sani. Ba sunana ba zai ba, kamar yadda kuke tunani. Sunana DSP Abubakar. Ina bincike ne a kanka da kuma duk abubuwan da ke faruwa a gidan nan. Ina so in ga Wani hali kai jefa ciki baiwa Allah nan ciki da kuma 'ya'yanta. Wannan shine dalilin da yasa na shigo rayuwar 'yarka. Na gama karantar ta, na sa ta fara soyayya da ni. Kina tunanin ni ɗalibi ne a makarantar ku? To ni ba ɗalibi ba ne. Kawai na shigo rayuwarki ne saboda in yi wannan binciken. Kuma yau Allah ya sa kin gani. Ya tabbata cewa wannan shi ne maƙiyinku. Wannan shi yake so ya kashe miki mahaifiya. Shi yake kashe miki 'yan uwa.
No. Ke kin san ni ne mahaifinki, ni ne mahaifin sauran. Magani na zo mata.
Daddy, idan ƙarya ne abin da yake faɗa, me ka zo yi ma Umma? Sannan duk maganganun da kai a cikin kunne na ne. Me ke faru?
Idan kai wani motsi, zan kashe ta kuma in kashe kaina. Duk wanda ya shigo kuma laifin ka zan gani. Mu je, mu je!
Now, I hold the four aces.
Shoot me! Shoot me, I said!
Amina! Amina! Amina!
Yes, sir.
Wannan da ke ganinta a matsayin ƙawarki, to ba ƙawarki ba ce. Mu muka ƙulla wannan ƙawancen naku saboda mu cimma burin wannan binciken da muke yi. Sunanta DSP Amina, kuma matata ce. Mun yi aure ba da daɗewa ba. Aka ba mu wannan assignment ɗin, shine muka taho tare. Ta zo miki a wannan siffa.
Tabbas ya kura, mijina DSP Abubakar ya yi gaskiya. Duk abin da ya faɗa miki da gaske ne kuma ba son zuciya a cikinsa. I was just hired. He's my husband.
Fanna! Fanna!
Sa?
Ita ma da kike kallanta a matsayin budurwar iyayenki. Ba budurwar iyayenki ba ce. Ita ma tana cikinmu. Ni na tura ta ta yi ƙoƙari ta ceto yayanki a ranar da wannan alzalum ya nemi kashe shi. Amma kash, Allah ya riga ya ƙaddara cewa iya kwanakin da zai a duniya kenan.
Hakika babu mai laifi a cikin wani al'amarin face ke Yakura. Saboda sai da na gama gina soyayyen ba mu a cikin zuciyata na ki yarda da shi, amma ya turo ki wajena na amince da ke. Saboda an bani labarin ki ke mace ce mai taurin kai. Idan ba a yi haka ba, za ki iya zama mana matsaloli a cikin aikan da za mu aikata. Ni da abokanan aikina sai da muka gama shirya haka tsaf, sannan daga ƙarshe kika zo kika wargatsa mai duk wani abu da muka aikata. Kika zo kika samu mahaifin kika ce mishi ni karuwa ce. A cikin wannan daren mahaifinki na da ƙudurin kashe ɗan uwanki. Amma duk da haka na kira shi a waya na ce mishi ya zo ya same ni lalle har in yana so na ya tashi ya zo wajena. Amma saboda wannan mahaifin naki azzalimi ne, duk da abin da muka yi ba mu kuɓuta da duk daga sharrinsa ba.
Jiki mana. Kamar ta samu sauƙi. Kakka motsa. Laminu! Laminu!
Assalamu alaikum.
Abokina kenan. Jama'a ku yi haƙuri. Abokina ka yi haƙuri.
To.
Na san baka san abin da ke faruwa ba. Wannan wani mission ne muke yi. Ni kamar yadda ka sani ba sunana ba zai ba. Sunana DSP Abubakar. Na shigo rayuwarka ne saboda in ga yadda mutanen banza suke rayuwarsu sakamakon yadda na haɗu da kai da kuma inda na tsince ka. Haki ne na sanar da kai tunda yanzu mission ɗin ya zo ƙarshe.
To amma abin mamaki, kai da kace ka koya a wajena ko zaka koya, to ai ka fi ni ƙwarewa ma abubuwan da ka aikata.
To ai sirrin aikin namu kenan.
To amma ai ni banze an cutar da ni. Na wahala. Amma ka san haka kuma a cikin nan har aka dinga duka na ana wulaƙanta ni. Eh?
Ni kawai an wahalar da ni kawai, ni da na saka ni ma da ban zo.
Kai yi haƙuri abokina. Kada motsawa.
Wannan mutum shi ya kashe mun mijina. Domin asalinmu ba mutanen wannan ƙasar ba ne. Mijina babban mutum ne a ƙasarmu. Ya zo ƙasar nan ne, ya gina kamfani, wanda shi ne dalilin da ya sa dukanmu muka dawo nan da zama. Da 'ya'yanmu guda uku maza. Mijina yana ɗauke da cutar ciwon hanta. Wannan shi ne dalilin da ya sa muka haɗu da Dr. Mala don ya zama family doctor namu. Kuma babu wani likita da muke gani sai shi. Tun da ya ƙyalle ido ya ga dukiyar mijina, shi kenan ya nemi hanyar da zai kashe shi, mu ba mu sani ba, har sai da ya kashe shi. Bayan ya kashe shi, sai ya zo ya nuna damuwar shi a gare ni da yarana. Ganin ya damu da ni ya sa na yadda na aure shi. Har muka haifi ɗa guda ɗaya mace. Sai bayan na haihu da shi na gane cewa shi ya kashe min miji. A ranar da na san shi ya kashe min miji, kafin in yi yunƙurin yin wani abu. A daren ranar, kawai ji ne an yi min allura. Daga nan ban sake sanin halin da nake ciki ba. Sai farka ne kawai na ga mutane a kaina ana ta maganganu. Ashe bayan mijina har ‘ya'yana ya kashe, ni ma yana neman ya kashe ni.
Saki Hajiya. Dr. Mala, ya aka yi aka riƙe maka waya ana barazana da ranka? Su waye suka riƙe maka wannan barazanar?
Kwamishina, shi kai wawa ne? Ba za ka taɓa gane abin da nake nufi ba. To ina so ka san cewa duk lokacin da nake tare da kai aka yi mun waya, na riga na saita wayata a alam. Kuma in ɗauka in yi magana duk lokacin da ka ce in baka wayar, idan na baka, kafin ka fahimci abin da yake faruwa, ni na ƙwace wayar.
Dr. Mala, ta yaya aka kai nasarar kashe 'ya'yan matarka har guda uku?
Lokacin da na yi kisa ta farko, sanda na riga na aikata kisar, sannan na zo wajenka, a gabanka aka kira ni cewa an yi kisar, ni da kai kuma muka tafi wajen wanda ya kisa. Kisa na biyu, muna gida muna cin abinci, da gangan na sa aka tambayi Lami ko ta ba 'yan sandan nan abinci, da gayya na sa aka tambaya. Bayan an tambaya ɗin sai na fahimci cewa ba a mai hankalin shi ya tashi saboda yana so ya je wajen budurwar da zai aura. Nan na bi shi a baya, ina zuwa kuma na same shi a gidanta, na buga masa ƙarfi. Sai bayan na bar gidan ne nake ji ai ita ma tana nan tana cikin bayan gidan, wanda da na sani har bayan gidan zan bi ta in buga mata ƙarfi. Su ko waɗannan da suka ɗauki Bulama da ya dawo daga ƙasar waje suka kai shi hotel sun ɗauka ni da ƙiƙi ne ban sani ba, to ba abin da ban sani ba. Suna barin wajensa na je na gama da shi. Sannan kwamishina, ina so in gaya maka cewa duk abin da matan nan ta faɗa gaskiya ne.
Domin irin arzikin da na ga mijinta ya zo da shi, shi ya tunzuro ni akan na yi haka. Amma bai kamata a ce likita na ƙwarai ya yi kisa ba, ni ko kuɗin ne ya tunzuro ni. Ta haka ne na yi tunani na ga da wa ya kamata in tafi domin in cimma nasarar samun wannan arziki, sai na yi tunaninka, ashe kai huhu lahu ne ma ban sani ba. Ai gwamnati ba su yi tunani ba da suka ɗauke ka suka ba ka kwamishinan 'yan sanda. Ni ne duk abin da ya faru in na aka yi waya a gaban ka zai ba ni, sai in duba call history, in duba call summary ko in duba receipt call, amma duk kai ba kai haka ba. Wannan ai abin kunya ne a wajenka. Kuma ni ina so in gaya maka cewa na yi abokantaka da kai ne domin babu wanda zai fahimci cewa commissioner of police zai yi abokantaka da bara gurbi. Yadda aka yi ta kasance a cikin wannan hali yau shekara 19, akwai wata allura da nake yi mata. Irin alluran nan ne ta mahaukata wanda in aka yi wa mahaukaci duk abin da yake ciki sai ya yi wata yana bacci. Irin allurar na zurbuɗa mata. Kuma duk lokacin da na yi mata allurar sai ta yi wata ɗaya cir bata san ma inda take ba. In yaran da na kashe za su yi la'akari da ni, ban taɓa tafiya ƙasar waje na je na wuce wata ɗaya ba. Saboda wannan allurar, don in ta wuce wata ɗaya da kwana ɗaya ko da awa 5 ne za ta miƙe daram kamar ba a yi mata komai ba.
I know you are heartbroken because abubuwan da suka dinga faruwa, Allah Ubangiji ya kiyaye na gaba. Kuma wannan ya sake nuna miki cewa abubuwan da duk nake gaya miki a baya gaskiya ne. Banziye bai taɓa son ki ba. Hasali ma yana da mata, yana da wacce zai aura. Ni ne nan nake son ki. To amma saboda wai idan so yayi so ido yakan makance. Turawa sun ce when you are madly in love you are bound to make insane decisions. Saboda haka ki haƙuri, ni ne nake son ki. Na yi miki alƙawari za ki same ni mutum mai riƙon amana da tausayinki da abubuwa da dama na daɗin rayuwa. Saboda haka ina so ki bani dama in dama a ɗaura mana aure, saboda ina son ki so mai tsanani kuma daɗin daɗawa. Ba zan dinga saki kina halin ɗan ɓera ba.
Shikenan, ba komai. Dama ya kamata a ce mace ta gane cewa namijin da ya fi son ta shi ya kamata ta zauna tare da shi. Ni duk a baya ina ɗauka kaman Banzi yana mun san da bana mishi, ashe yaudaran kaina nake yi. Amma nevertheless it's alright. But ni duk maganganunka da kake yi a baya, I thought you were only drunk.
No! Wallahi, I meant all the things I've been saying to you. I love you so much.
Ashe dama tun bayan nan da gaske kake yi?
Da gaske ne.